Ta je nan, bari in ba ku labarin wani abu da ya faru da ni. Wata rana ina gida, sai wani bawan Allah sai turo min waɗansu hotuna, bidiyo ne. Ya ce, "Malam, dan Allah so nake a sa yara su taimaka a gano inda matan nan take. Mace ce mijinta talauci ya dame su, kawai ya gudu ya bata da 'ya'ya takwas. Suka je suka samu a kore ta da gidan haya, suka je suka samu wani kango a nan bayan Tudun Yola, dab da ruwa. Ginin bai fi kwasi da ba haka, sai ɗakin langa-langa da ake ajiye kayan gini, nan suke kwana da yaran. Inda suke shiga ban ɗaki shi ma a buɗe yake, sai suka sa wani ɗan katako, suke taka katakon su biya buƙatar su ta ban ɗaki. An na tura yara, na ce wannan abin arziki ne, ni zan je na gani. Ruwan da suke tsallakawa kullum, ni da na je zan tsallaka rana ɗaya sai da na faɗa cikin shi saboda babu hanya. Na je na nemo wannan mata. Wannan ba Allah sai ba da kuɗi 350,000, mu muka cika 70,000, muka kama mata gidan haya a Ɗorayi, muka siya mata abinci, waɗansu suka ba da abinci, waɗansu suka ba da kuɗi. To sai na tsaya ne tunani, na ce kai, yanzu idan wannan kayan suka ƙare, wannan matar ya za ta yi? Da haka da na zo huɗu ba masallaci, sai ne bayanin cewa dan Allah a taimaki wannan matar a siya mata gida, dan a wannan lokacin an ce mun za a iya samun gida na miliyan 1 200 zuwa da 500 a Ɗorayi. Kawai sai Allah ya kimsa min na faɗa a gurin huɗu ba. Sai na faɗa a gurin huɗu ba. Da na faɗa a gurin huɗu ba, wani mutum daga Sudan sai ya ji huɗubar. Daga Sudan sai ya aiko min da kuɗi naira miliyan 1 da dubu 500. Da haka na je Ɗorayi na nemi gida. Sai na ga gidan miliyan 1 500 ba gaskiya a gayan ba, saboda ba ɗaki square a ciki, sai dai wannan ya bauɗe nan, wannan ya bauɗe nan. Sai ne tunanin wannan in gidana ne, ni ban siya ba. Da haka sai na ce na fasa. Sai aka je aka ɗora aka nuna min wani, shi kuma wancan miliyan 2 da dubu 500. Dan ku fahimcewa in kai niyyar taimakon mutum, Allah zai taimake ka. Da na tashi sai na je na wannan na miliyan 2 da dubu 500 ɗin, ba cikon miliyan 1 ba, kawai ne ciniki, na ce na siya. Na ce ga miliyan 1 500, suka ce ba za su karɓa ba. Na ce to kwana nawa suka ban? Suka ce sati ɗaya. Sai dai na fara tunanin ina za a samu miliyan 1, miliyan 1. Sai na kira wani malam Alkasim Abdurrahman, muna nan da shi a Markas. Na ce, "Malam, ya za a samu miliyan 1 mutanen nan a siya musu gida?" Sai ce na yi tunani, shi ma ya tunani. A wannan lokacin ina zaune a gida, kawai sai wani bawan Allah ya kira ni, ya ce ya zo ofis ɗinmu da yake Kabuga, ni yake nema. Lokacin baccin rana zan yi kailula, amma duk da haka kawai sai na fito. Ina zuwa sai ya ce min wani mutum ne daga Nasarawa, ina nufin Nasarawa GRA ba Nasarawa State ba, ya bayar da kuɗi naira miliyan 1 a kama. Sannan ina gida wani bawan Allah shi kuma ya sa aka tura account, ya ce ya sa kuɗi naira 600,000. Da haka na je na biya gida miliyan 2 da dubu 500, muka yi la'adar 100,000, kaga still muna da 500,000. Muka sai mata keken ɗinki, kuma waɗansu suka ƙara bayar da abinci saboda wannan huɗubar. Muka sa 'ya'yanta a muka sai mata, sorry, wannan injin niƙa, ba keken ɗinki ba. Muka sai mata injin niƙa, muka sai mata kayan abinci, muka mai da 'ya'yanta makaranta, muka yi musu ɗinkuna saboda duk ba su da sutura. To wannan mijin yana jin labarin fa ganima ta sauka. To bawan Allah nan, bawan Allah sai ya dawo. Ashe dama talauci ne da mai, sai ya tafi can wajen Bauchi yake noma. Sai ga shi ya dawo da kayan abincinsa. To a cikin abin da muka samu, sai na nemi ƙari, sai muka siya mai mashin. Wannan mashin sai yake amfani da shi. Bayan ya zo, na bashi kayan abinci a gidana, na bashi sutura ta sawa, aka samar da wannan babur ɗin. Da haka yanzu in sun samu saɓani, tunda miji da mata akan samu saɓani, to in na ce kaza za a yi, to ba daga kafa, ba mai gaya mata magana ta ji. To amma gidan dan namiji na iya siyarwa ko ya je ya auro ta ya kawo. Sai na sa mai sharaɗi, na ce wannan gidan Nata ne da 'ya'yanta, amma ba ta da ikon ta ma wulakancin kana zaune a ciki. Da haka in ka tashi ƙara yin aure, ba za ka kawo mata ita nan gidan ba, sai dai ka kai shi wani gidan. Muna gane ha? To kaga wannan shi amfanin taimakekeniya. Kullum kullum mu ringa ƙoƙarin taimakawa mutane. Kullum mu ringa ƙoƙarin taimakawa mutane. Wannan hudubar tana daga cikin hudubar da kullum in ta dawo mun a cikin social media nake jin daɗin ta, because Allah maɗaukin sarki ya taimake ni na yi wani abu. Allah ya taimake ni na yi wani abu. Wannan dalilin ya sa wani bawan Allah sai ya ɗauki foundation ɗinsa ya bani. Wani lokacin akan daɗe babu kuɗi a foundation da shi sa mutane suka zo da taimakon su, zaga na ƙyale su ba yi ba. Amma dai ko na kwanan nan na san mun kashe wani mutum 700,000 da wani abu, mun mai maganin ciwo da yake jikinsa wajen shekara 9. Mun yi wata mata magani da gwamnati mata alƙawarin za ta yi mata, ta ƙi mata. Mu mun yi mata, muka ba su wajen kuɗi 1,400,000, suka je Lagos suka dawo, aka yi abin da ya kamata. Abin da yasa nake kawo wannan shine dole ne mu ringa taimakon juna. Wani da kake ganin sa, wallahi abincin buɗe bakin nan ba zai iya bakansa ba. Da Allah mun gane? To sannan kuma kamar yadda na faɗa shine manzo Allah sallama yana ɗaukan nauyin wanda ba su da shi, yana bawa wanda bai da shi. Kullum ka ringa ɗauka kana ba wanda bai da shi. Wallahi da za ku ɗauki wannan ku hidimta wa iyayenku, ku tausaya wa mazajenku, ku tausaya wa mutanen da ba su da shi, da kun ga buɗe a cikin rayuwarku. Wallahi da kun ga buɗe a cikin rayuwarku yadda ya kamata. Ba na manta ina ƙarami, mahaifiyarmu duk abin da ta samu sai ta yi wa iyayenta hidima. Akwai wata mata, matar ba ta da komai, ba ta da dangi a Kano, har ta mutu mahaifiyata take mata ɗinki. Kuma a lokacin ita ma ba wani wadata gare ta ba, kawai dai tana sana'a. Ta yadda za a gane alkhairi ɗaukansa ake a gaba. Yanzu idan na mata sutura sai ta ringa cewa kaga irin wannan suturar da ba zan iya sata ba, saboda ni ina da ka'ida duk abin da zan iya siya wa matata, to wanda zan siya mahaifiyata ko daidai da shi ko wanda ya fi shi, saboda mahaifiya ba wasa ba ce. Ko shekara ɗaya ba na gina gida mai kyau daidai gwargwado irin namu na talaka. Ka san mutane da yawa wani in ya gina gida sai ce da baba sai ta zauna, in ta mutu ya dawo hannunsa, in ya mutu kuma tana cikin gado. Ni kuma nace ni ba haka zan yi ba, wannan gidan ga takarda nan a rubuce naki ne halak malak, kuma an tashi raba gado dole a baki. Haka ake uwa. Amma wanda yawa akan mata sai je ya wulaƙanta mahaifiyarsa. Wata rana ina tafsiri a Ikara, sai aka tayar da irin wannan matsalar. Sai nace to duk matar da take ganin cewa buƙatar ta ba za ta biya ba sai mijinta ya fifita ta akan mahaifiyarsa, to Allah ya sa ta haifi ɗa ya fifita matarsa a kanta. Eh mana, ai kamata dini tudamu. Yanzu dan Allah ki sa ki kalla. Ina magana ne da wanda suka yi aure a cikin ku kuma suka haihu, da su nake magana. Ki ɗauki cikin yaron nan wata 9 da kwanaki a cikin ki, ki kalli irin wahalhalun da kike sha tun daga laulayi har renon ciki din har zuwa ki haife shi. Ai ku mata ne kun fi mu sanin wani irin bala'i ne a nan gurin, wanda in mace ta zo haihuwa fa sai an tafi ana Allahumma sallim sallim dan za ta iya wucewa daga nan. To bayan kin haifi wannan yaron, wallahi duk lokacin da aka haifa mun ƙaramin yaro, to wannan yaron ƙara mun san mahaifiyata yake yi. Dalili ina ganin yadda uwarsa take wahala da shi, ina bacci ita take yin bacci, ya hana ta te bacci, shi ya baccinsa da rana, da daddare kuma su raye dare tare. In bai da lafiya ba ta da lafiya. Ka kalli yanayin da mace take cike zuwa ɗan nan ya girma, sannan ta ɗauki ɗawainiyarsa tana hidimta masa, ya yi nursery, ya yi primary, ya yi secondary, ya yi tahfiz, ya yi islamiyya, sannan ya samu aiki ya zama ready made. Sai ya je ya ga wata yana so ko ta gan shi tana son sa. Dama ka san in dai mace ta ganka tana son ka, ka san kai ba talaka ba ne. Ka yadda da wannan, in dai mace ce tace ma tana son ka, In ta ce ma don wani addini dan kaza, kawai dan ta ganka da mota ne da shaddoji kana sawa. To kai sai da ka zama da ready-made, in ka je kana son ta ma iyayenta saboda renin wayo sai su ce sai sun yi bincike. Kuma ita mace wai ba za a bincike ta ba, ai kuwa sai an bincike shi. A binciki namijin da danginsa, ita ma kai ma ka je ka binciki matar da danginta, dan ana lulluɓo kura da fatar akuya. Su fa in sun gano kana da illa ba za su baka yar su ba, amma ita mahaifiyarka in kai ɗan shaye-shaye ne ɓarawo, wallahi da ɗauko su dai limamin harami a ce an bata za a kashe ka, gwanda a kashe su dai ɗin ita a ban mata wannan ɗan nata lalatacce. Da Allah ba haka ba? To wai irin wannan uwar kawai sai wata ta zo fara na tsaka, ka yi karatun addini, ka yi karatun zamani, ka gina gida, ka sai mota, ka yi kuɗi, wai sai ta zo da ce wai so take wai ka fifita ta akan wannan. Kaga daga nan ai ka zama soko, ka zama shashasha. Wasu nawa ake canja mata? Yanzu a cikin mutane akwai wanda ya auri mata 70, wani ya auri 20, wani ya auri 10, amma ka taɓa ganin wanda yake da uwa guda biyu? Shi sa wata rana Abdullahi ɗan Abbas sai wata rana sai wani ya zo mai tambaya, ya ce malam ina da tambaya, ni ne naje ina son wata yarinya sai ta ni za ta auri wani, ni kuma dan kar ta auri wannan kawai sai na kashe ta, aka yi biyu babu. Ya ce to zan iya tuba? Farkon abin da Abdullahi ɗan Abbas ya tambaye shi ne, shin iyayenka wato mahaifiyarka tana raye? Tambayar da mai kenan. Kaga mai tambayar cewa ya kisan kai, sai ya ce mahaifiyarka tana raye? Sai ce a mahaifiyata ta rasu. Sai ce to kaje ka ci istighfari kana tuba har Allah ya yafe ma. Sai wani tambaye shi ya ce ya zai kisan kai ka tambaye shi mahaifiyarsa tana raye? Sai ya ce ai ban san wani aikin nagarta da bawa zai yi Allah ya bashi lada ya yafe mai duk wani zunubi ba sama da kyautatawa mahaifiya, sama da kyautatawa mahaifiya. To dole ne iyayenka nan ma ka taimake su a Ramadana da wajen Ramadan, saboda baka da waɗanda suka yi ma abu. Me yasa wai Allah a cikin Alƙur'ani yana gama cewa bautata mun abin da zai gaya ma shine ka kyautata wa iyayenka. Wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa a'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah na gama cewa bautata mu, to sai ce ka kyautata wa iyayenka. Saboda me? Bayan bautar Allah ba abin da za ka yi sama da kyautata wa iyaye. Dan Allah tambaye ku da zan yi nan gurin dukan ku, musamman yaran nan ƴan mata, ku ne iyayenku biyayya, kuna kyautata musu? Wata fa tana ɗaki saboda lalacewa mahaifiyarta tana wanke wanke, tana ɗaki da waya, ta shiga TikTok, ta shiga Twitter, ta shiga Instagram, Facebook, WhatsApp. Tana can mahaifiyarta za ta shiga rana ta wanke wanke, ta yi wanki, ta yi girki, ta preparing na kayan buɗe baki. Kaga wannan yarinya ai ta yi asara, asararriya ce. Sannan yan matan nan da yawa idan saboda sun zo irin adolescent age, sun dan fara balaga, sai su gani kamar kai ɗaya suke da iyayensu. Kaga uwa ta faɗa, yarinya ta faɗa, uwa ta faɗa, yarinya ta faɗa, daga nan kin tabbatar ke asararriya ce. Allah fa ya ce su iyaye wala tanharhuma, ya ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Malamai suka ce kalmar uff ba a gaya wa iyaye. Aka ce menene kalmar uff? Aka ce ita ce kalma mafi kankanta a cikin kalmomin bacin rai, to ba a gaya wa iyaye, ba a gaya musu. Shi sa za ga wani kuskure da yara suke, sai yarinya ta wani ya zo yana santa, sai ta je ma ta building relationship da wani ba tare da sanin iyayenta ba. Sai ta yi nisa tana son shi, sai ya zo gidansu zai nemi aurenta, ‘yan gidansu sai su ga yana da illa ko bai da sana'a da zai iya ciyar da ita. Me yasa za a bashi bai da sana'a? Ba zai iya ciyar da ita ba a bashi. A za ka sai da akuya ne ta zo tana ci ma danga. Ba na ce yana talauci ba, a'a ba talauci ba, a'a bai da shi kwata-kwata. Kila wani kuma yana da ɗansa halaye marasa kyau, ‘yan gidansu ce ba za a bashi ba. Yarinya na ta dage. Kun san akwai yaran da har kotu suke zuwa su wannan suke so su aura. To duk yarinya da ce irin wannan da iyayenta, dan Allah koma ku yadda auren yake koma.
Ba zai albarka ba. Duk hidimar da iyayenki suka yi, kin ci mutuncin sa akan wani kawai da ku haɗa a sama.